الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini. Yau 24 ne ko da biyar? 24 ga watan Jimadal Akhira, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da a 14 ga watan a na 23 na musulunci, to 23 ga watan Jimadal Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 12 kenan ko, shekara ta 2025. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka kamar yadda muka saba da ke nan layin Alhaji Bello Abdullahi Road da ke unguwar Dosan mu cikin Kaduna mu ta tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Muktasar Usuli Ahli Sunna, wanda wannan kuma shine darasi na biyar daga farkon karatun littafin zuwa yau. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fahimtar daidai da aiki da shi. Muna shafi ne na 22, ko muna cikin al'aslu thalith, wanda ma ya ce wa min usulihim al'imanu bi rusulillahi azza wa jalla. Mun shiga mun yi gaba ɗaya, a ta biyu lokaci halinsa. To ina ga saboda ɗan tsayin lokaci da aka samu, a mu koma farkon babin tunda ba nisa muka yi ba ko, saboda karatun ya game mana cikin sauƙi. Malai ce wa min usulihim, kuma yana da cikin asullansu, tushensu, tushe tushensu suwa ne? Mu Ahlus Sunna wal Jama'a insha Allah. Yana daga cikin abin da muka yi imani da shi muke rayuwa a kai, al'imanu bi rusulillahi azza wa jalla, shine imani da jakadu waɗanda Allah ta'ala ya aiko su, su ne manzanni wanda Allah ya aiko su su zo su yi nuni zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi, su yi bishara ga wanda ya bi su da zai samu rahama, su yi gargaɗi ga wanda ya saba musu yana da barazana ta azaba. To shine sai malam ya ce wa annahu azza wa jalla, kuma lallai Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya, qad arsala rusulan ila umamihim, ya aiko da jakadu manzanni zuwa ga al'ummominsu, bi ma'ana a matsayin rahama ga wannan al'ummar. Saboda aiko annabi sallallahu alaihi wasallam kansa mun ji Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face dan ka zama rahama ga talikai, abi ma'ana ga duniya baki ɗaya, mutane da aljanu da dukkanin dabbobi da makamantansu. To a nan ma malam ya ce hakika Allah ya ko da manzanni zuwa ga al'ummominsu, kuma alhamdulillahi mu ne muke da annabi manzo mafi daraja a cikin dukkanin manzanni da aka aiko. Malam ce ƙala ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa, na san mun faɗaɗa bayani a baya shi yasa ban tsawaita. Ya ce walaƙad arsalna rusulan min qablika, kuma haƙiƙa mun aiko da manzanni jakadu kenan gabaninka ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Minhum, daga cikinsu, man qasasna alaika, akwai wanda muka labarta maka, kamar waɗannan guda 25 da suka zo a cikin Alƙur'ani ko mun san da su, su Annabi Musa, su Annabi Isa, su Annabi Yunus, su Annabi Yusuf, su Annabi Hud da makamantansu. Minhum, akwai daga cikinsu, man qasasna alaika, wanda muka baka labarinsu, muka labarta maka saboda ka ji irin gwagwarmayan da suka yi na tauhidi ka tsaya a kai, kaga kuma yadda suka yi nasara a wurinmu don kai ma ka tabbatar da nasaran gaske ne bayan imanin da kai. Wa minhum, akwai kuma wasu ma daga cikin mallam naqsus alaik, wanda ba mu labarta maka su, waɗanda kake da buƙatan ka sani mun sanar da kai, waɗanda ba buƙatan sai ka sani, kai ɗan gata ne, ba sai an ɓata maka lokaci a kansu ba.
In ka zo aljanna ka gansu ‘yan uwanka ne. Kuma wannan zai ƙara sa mu annabi sallallahu alaihi wasallam shauƙin haɗuwa da Allah, saboda shauƙin haɗuwa da ‘yan uwansa annabawa. Eh, rahama ce rashin labarta musu, ba wai wani abu ba ne. Wa ma kana li rasulin, baya kasancewa ga wani annabi, an ya'tiya bi ayatin, ya zo da wata aya, illa bi idnillahi, face da izinin Allah. Kaga Allah sunna sai mu ƙara gode ma Allah. Mu ne wanda aqidan mu da addinin mu ba kirkira a ciki, babu mafarki, ba bautan kabari, babu bautan shehu da waliyu, sai dai bin Allah da manzansa. To wannan rahama ce daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake saukarwa, kuma mun gode ma Allah. Malai ce faman kafara bi rasulin minhum, duk wanda ya butulce ya yi kafirci wa ɗaya daga cikin waɗannan manzanni, sawa'un wanda aka labarta ma annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin ko wanda ba a labarta masa ba. Mutum ya ce akwai wani manzo, ko ya san shi ko bai san shi ba, in dai manzo ne shi bai imani da shi ba, ya butulce masa, fa huwa kafirun bidinillahi azza wa jalla. Wannan mutumi ya zamto kafiri ga addinin Allah. Wa kafirun bi jami'ihim, kuma ko ya ce ya yarda da wasu, ƙarya ne, ya kafirce musu gaba ɗayansu. Ina fata mun fahimta. Su annabawa ba a ɗaukan wani a bar wani a ciki, kamar yadda sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam su ma haka suke. Duk wanda ya zagi sahabi ɗaya ya zagi duka, ya zagi duka, saboda su ne duk wanda ya taɓa sahabi to sunna ya taɓa, addinin musulunci ya taɓa. Su ne turakun da aka ɗaura addinin nan ya zauna a kansu, su suka yi dakon addinin. Babu wani abu da ake bauta ma Allah in dai ɗan adam ne ke ba da shi ko ya yi shi face sahabi ne na farko bayan annabawa. In ka duba dukiya, ba muna da ibada ta dukiya ba? Ciki akwai zakka, akwai sadaka. Ƙarara ba wanda Allah ta'ala ce a karɓi dukiyarsa ya da ita sai sahabbai. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Sahabbai ne waɗannan. Kaga sallah da ita ce abin da za a hisabi na farko. Duk wanda sallarsa ba ta yi ba a ran alkiyama, ba wata ibada da za ta samu gurbin zama, ballantana a yi masa rahama. To sahabbai su ne mutanen farko wanda bayan annabi sallallahu alaihi ya ce sami Allahu liman hamida, su suka fara cewa rabbana walakal hamd. Su ne mamu na farko, su ne ladanan farko a musuluncin nan. Cikin su aka samu su Bilal, su Abdullahi ibn Ummu Maktum, duk a cikin su ne. Malamai zarata duk duniya ba ta ganin malami irin sahabin annabin Allah ba sallallahu alaihi wasallam. In kana maganan halal da haram ne, su Mu'adhu na nan. In kana maganan gado ne, su Zaidu suna nan. In kana maganan madaran Qur'ani ne, su Ubayyu suna nan. To wannan kaga radiyallahu anil jami'. To ba karamar matsayi ba ne da daraja. Shi yasa a nan annaba aka ce duk wanda ya kafirce musu to ya kafirce ma duka. Ina aka samu wannan? Kaga magana ce mai nauyi. Shi yasa kai tsaye sai malai ce ba ni na faɗa ba. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya shi ya ce kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin, mutanen annabi Nuhu haƙiƙa sun ƙaryata manzanni. Malai ce wahum innama kazzabu Nuhan alaihi salam. Amma in ka duba asali annabi Nuhu kaɗai suka ƙaryata, saboda ai gabanin shi ma babu wani manzo. Manzo na farko shine annabi Nuh, annabi na farko shine annabi Adam, amma manzo jakada annabi Nuhu ne. Mutanen shi da suka karyata shi, sai Allah ce sun karyata manzanni, sai bai ce manzo ba, sai ya ce manzanni. Menene dalilin cewa manzanni? Saboda ka gane cewan idan mutum bai yadda da wani da ya biyo ba annabi Nuhu ba, to imanin shi da annabi Nuhu ma ba zai mai tasiri ba. Ina fata mun fahimci wannan. Kamar yadda ƙaryata annabi Nuhu ƙaryata manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma ai gashi a sarari an kawo su a cikin Alƙur'ani. Menene dalilin kasa a Qur'ani in ba dan ana so mu imani da su ba? Ina fata mun gane. To shine sai malam bayan ya kawo wannan sai ya ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa mukhbiran an qaulil mu'minin, yana mai ba da labari game da maganan muminai, yake cewa suna faɗi la nufarriqu baina ahadin min rusuli, mu ba ma bambance ɗaya daga cikin manzannin Allah, in dai wannan manzo ne na Allah to mun yarda da shi. Wa qalu, kuma muminai cewa suke sun faɗa suka ce sami'na, mun ji abin da Allah ka faɗa, wa ata'na, kuma za mu bi sau da kafa ko mun rintsi.
Duk wahala, duk daɗi, ya Allah muna biye. Allah ka sa mu ne waɗannan muminan. Gufranaka, ya Ubangiji muna neman gafaranka, rabbana, ya wanda ka samar da halittar mu ko kake rainan mu. Wa ilaikal masir, kuma mun yadda wata rana makoma gare ka take, duk za a gurfana. Yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum, wanda ya zalunci ba za a karɓi mene ba, zalin uzurinsa ba. Wa kuma hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, duka biyun ai akwai su ko? Akwai ran da mai zalunci zaluncinsa ba za ta amfane shi ba, akwai ran da imanin mai imani ta Suratul Ma'ida za ta amfane shi. Dan Gombe, ka je kai aure ko tilawa ta zauna. To sai gaban mu, ko kana da ja ne? Ha? To in kana da ja sai ai tilawan. Yawa Malam Yunus, gyara mai zama da kyau. Wa nu'minu biman qassa wa Allah shirye ku. Wa nu'minu biman qassa Allahu alaina minhum, kuma mu Ahlus sunna muna masu imani biman qassa Allahu alaina, ga dukkan wanda Allah ya ba mu labari, minhum, daga cikin manzanni, ba tare da wuce iyaka ba. Abinda Allah ya ce shi muke yarda da shi. EFCC, in Allah ya ce a tsaya, tsayawa muke, sai mu haƙura. Ko muna ganin akwai za a iya leƙawa gaba, ba ma leƙawa, muna nan. In Allah ya ce ku tashi, sai mu tashi. Allah kai mana rahama, ka ji kan iyayenmu da rahama. Wa man lam yaqsus, nan ya ce wa min wa man ne, bugu kuskuren kwamfuta ne. Wa man lam yaqsus, da ma wanda Allah bai ba da labarin su ba, mu Ahlus sunna duk mun yi imani da su. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa ya ce, wa rusulan, kuma da manzanni waɗanda suke qad qasasnahum alayka, haƙiƙa mun ba da labarin su a gare ka ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, min qabl ko man qasasna alayka min qabl ko wanda muka baka labarin su gabani, wanda suka zo gabanin zuwanka. Wa rusulan lam naqsushum alaik, akwai wanda kuma ba mu baka labarin su ba kuma sun zo, tabbas akwai su, za ku haɗu da su a aljanna. Sannan sai gaban mu ta gaba a wannan asali na uku kenan ko, ita ce gaba ta uku ita ma. Wa alahum, su ko waɗannan manzanni mafi ƙololuwansu, wa muqaddimuhum, kuma wanda ake gabatar da shi akan kowanne kan waɗannan manzanni shine shayabo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka haɗa mu da shi dan tsarkin sunayenka, ba dan mun isa ba, sai dan rahamarka. Wanda ya fi kowanne daraja, mafi ƙololuwa, kuma wanda ake fifita shi akan kowanne. Kun san har annabawan sai sun ci albarkacin saran alkiyama. Eh, ita ce shafa'atul uzma. Kowa aka zo aka kawo koke, ya za a yi? Annabi Ibrahim, Annabi Adam, kai ne farkon annabi, je ka roƙa mana Allah, yau Allah ya fushin da bai taɓa kamansa ba. Annabin kowa ya ba da uzuri. Ana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ce? Ana laha, ana laha, ana laha, ni na cancance ta malam, daren dam an zo asalin tushen magani. Eh, to dan haka nan shine sama da kowa. Alladhi yajibu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan ya zama tilas an nu'mina bihi, da mu gaskata shi. Wallahi mun yadda, kuma Allah ka tabbatar da wannan yadda a zuciyarmu. Wa nu'minu bima ja'a bihi, kuma muna imani da abin da ya zo da shi, ko turawan yammacin duniya suna haushi da su da kare duk ɗaya a gare mu. Idan sunna ta ce nan ne, wallahi nan ne bus stop. Ka ce an ci gaba, kai ne ka halaka. Ci gaban mai haƙar rijiya ka yi. Ai ci gaban addini baya ake yi, lokacin wahayi ake koma. Wani ci gaba? An gama ci gaba, wahayi ya gama sauka. An fahimci magana? To muna imani da duk abin da ya zo da shi. Wal akhdhu bi tariqihi, kaji dariƙan gaskiya da gaskiya, eh, da kuma riƙo da hanyansa. Menene ma'anar tariqihi? Yanda ya sallah haka muke sallah. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Ya ce da mu Allah yana kan al'arshi, ar-rahmanu ala al'arshi stawa, mun yadda. Yana sallan dare, muna sallah, za mu yi sallan dare. Ya ce ai zakka, za mu yi zakka. Ya ce a so mumini a ƙi kafiri, za mu so mumini mu ƙi kafiri. Sai me? Ita ce hanyarsa. Lakum dinukum waliya din. Ba sirki, kai tsaye, straight forward ake tafiya, ba zigzag, sunnan ita ake hawa. To hanyar da ya zo da ita, ko ta daɗi ko ba ta yi ba, in dai kana so ka tsira, to wallahi ka bi. In kuma ka ji kana ƙin hanyar, to zuciyanka tana sansanan munafurci. Allah gafata malam.
In dai ka ji kana kyamatan hanyar nan, to da matsala. Kai maza maza kai scanning, ka cire virus ɗin da ke zuciyar, saboda su muminan gaskiya ba sa ɗaga kafa idan Allah ta'ala ya ce to nan nan suke tsayuwa kawai, sai dai su ce sami'na wa ata'na, mun ji kuma nan za mu tsaya. Ina fata mun gane. To Allah ya taimake mu. Malam ya ce dangane da imani da fifita annabi sallallahu alaihi akan sauran manzanni ɗin nan, wa yatadammanu qawlu Muhammadin Rasulullah, yana shiga cikin ma'anan faɗin musulmi da yake cewa Muhammadin Rasulullah, wannan furucin ba zai amfanar ba, ba za ta cece ka ba, ba za ta yi ma aiki wurin Allah ba, har sai ka haɗa abubuwa kamar haka. Na farko, tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskata shi a cikin duk abin da ya ba da labari, ko ka gane ko baka gane ba, Allah ya gane maka, ka bi kawai. An gane? Eh, kuma sahabbai sun tabbatar da wannan magana. Ku kalli ghazwati Khandaq ku gani, yaƙin da aka yi wanda Allah ya ba da labari, ya ce hunalika tuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Ka a wannan yaƙin ne Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya daga gatari ya daki dutse, haske ya sama. Manzo Allah sallallahu alaihi ce Allahu akbar, ghulibatir rum. Cikin sa fana daure da dutse saboda yunwa ba abinci, ya fasa dutse ya ce American ma mun gama da ita. Kai ko wancan mai gashin agwagwa ya ce zai shigo, har wani ya fara rudewa yana fitsari a tsaye. Ba abin da zai sai abin da Allah idal husnayn ce, fa imma nasr wa imma shahada. Ko dai Allah ya rugurguza shi shikenan mu ci gaba da rayuwa, ko ya sako mizatsin ya halaka mu je aljanna, shi ya zo ya ga inda za shi mana. Ba shikenan ba, mutuwa dai dole sai an yi. Man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi. Duk wanda bai mutu da takobi ba sai wani abun ya kashe shi, wani ma kan gadon amarya zai mutu. Shi ke da ga magana ba, gara ma ka mutu dan gwagwarmayan addini ya fiye maka. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga ya ba da labari ya ce gulibatir rum, an ci Rum da yaƙi. Kaman fa mu ne nan gwadosa mu ce mun gama da NDA, mun gama da America. To ko NDA na ka sako su sa atisaye malam, sai kaga gara kai fakin sun wuce ka nemi hanya. To amma ya ce an kama Rum, kuma haka aka yi, ba a kama lokacin shi ba sai lokacin Sayyidina Umar, kuma sun imani da haka a yaƙin Qadisiyya da sauransu. Duk ya ba da labari, sahabbai sun gaskata kuma sun ga gaskiyan al'amarin. To shi yasa wallahi jama'a, yanda ya ce akwai aljannan na aljanna gaskiya ne, ku tashi ku yi ma Allah abin da yake so. Yanda ya ce insha Allah, yanda ya ce wutan nan gaske ne, wallahi malam mu tashi mu nemi tsari daga wuta, amma fa ta faru ta kare kawai. Tabbas za a je fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. To duk abin da ya ba da labari ka gaskata. In jijjikinka kunni ne, wasu na cewa ba haka ba ne, in dai annabi ya faɗa to ku ƙarya kuke, na annabi ne gaskiya. An ji ɗaya? In baka yadda da wannan ba, duk faɗinka Muhammadin Rasulullah ƙarya kake. Sai na biyu, ta'atuhu fi ma amara, yi masa biyayya akan duk abin da ya umarni. Ka ji za ka bi, kuma duk wahalar da za a sha kai sauƙi ne a wurinka, saboda ka san rahama Allah zai maka. Ku kalli Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, yana da ɗa sunan shi Bilal ibn Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab, jikan Sayyidina Umar. Abdullahi Ibn Umar ya miƙe wata rana gaban mutane ya ce da su la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kada ku hana mata bayin Allah zuwa masallaci in matanku sun ce za su je masallaci, kar ku hana su. Shine sai Bilal shi kuma ya ga inda mata a lokacin, shi ma fa saboda san addini ne bakin Allah ba, ɗansa ne, ya ce mu ko sai mun hana su, bi ma'ana ai sun canza, waɗannan ba irin wanda zamanin ku ba ne. Wallahi Abdullahi bin Umar ya bi shi da gudu da takobi a hannunsa. Bilal ya gudu ya ce na rantse da girman Allah, da na kama ka sai na datsa harshenka daga bakinka na cire shi. Ya ce ina annabi ya ce kana gaya mun kaza, sai ya gaya mun su maganganu masu zafi, wanda sai daga baya aka yi ta roƙon shi ya yafe masa waɗannan maganganu da ya faɗa. Ya ce la ukallimuka abadan, ban ƙara magana da kai. Sai da aka sa baki manyan sahabbai suka yi ta roƙo, sannan Abdullahi dan Umar ya dawo yake kula Bilal ɗansa da ya haifa. Kaga biyayya ta gaske da gaske kenan, a cikin sauƙi da abin da yake tsanani ne shi. To wannan sai ka auna kai ma da kanka, kana ta'atuhu fi ma amara, ko kana Ahlus sunsuna a nan can ka koma Ahlus sunna, ko dai wacce ce ka tsaya kan sunna shine magana. Sannan wal intihau amma naha anhu wa zajar, Ka kuma hannu, baka cika Muhammadin Rasulullah na gaske har sai ka intiha, ka hannu amma naha anhu, da abin da ya hani a kai, wa zajara, kuma ya tsawatar. Ya yi hani akan abubuwa da dama. Ka duba daga cikinsu, ya hani akan me? Shan giya, ya hani akan zina, ya hani akan sata, ya hani akan kaza, saba ma iyaye, duk yayi. Ka duba yadda sabai suka amsa ma misali, ka ɗauki na shan giya ɗin nan, yadda sun saba da giyan nan sosai. Allah ta'ala zo ya ce da su innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, har can ƙarshe an ce intiha ne a nan ko? Sai Allah ce fa hal antum muntahun. Kaga shine daidai da abu. Fa hal antum muntahun, kun hannu kun daina shan giya. Uthman ibn Affan radiyallahu an ya ce a ranar da ayan nan ta sauka garin Madina an yi odan giya tirela tirela mal. Biki za a yi, ana shiri, kowa ya zuba jarinsa ya siyo giya saboda a yi ciniki. Sai ga wannan aya ta sauka, aka haramta shan giya da cin naman wannan jaki, jakin gida ɗin nan da muke da shi, aka haramta su lokaci guda. Wallahi ayan na gama sauka, sabai suka fashe da kuka, suka ce in ta haina ya rab, ya Ubangiji mun hannu kuma muna yadda da umarninka. Ya ce sai da na ga giya tana zuba. Ka dai ga Madina ai sahara ne, sahara kuma shi naɗa ruwa yake yi, amma ce wallahi sai da ya ga giya na zuba a ramuka kwararo kwata-kwata da lungunan garin Madina, kamar ruwan sama yana fita, sun zubar da shi. Tun daga ranar ba ƙara shan giya a garin Madina ba. To je ka ga albarkan da ke garin a yanzu. Shigansa kawai in ka yi sai ka ji natsuwa a ranka. Malam, ko labari ka ji na bakin ciki sai dai duka ya sama, amma ƙaryan shi ya zauna a Madina, ai ba zai yiwu ba. Mai gida fa na kwanci. An fahimci magana? Oga da kansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalman ta yi dai ba rashin ladabi ciki ko? Mai gidanmu, jagoranmu, ina ga shi zai fi dacewa, sallallahu alaihi wasallama. To kun ga mun samu guda nawa? Guda uku. Sau mu maimaita su. Na farko, tasdiquhu fi ma akhbara. Baka tabbatar da Muhammadin Rasulullah ba sallallahu alaihi wasallam sai ka gaskata shi a duk cikin abin da ya ba da labari, me wanda ya ma daɗi da wanda bai ma ba. Wa ta'atuhu fi ma amara, sai ka yi masa biyayya a cikin umarninsa. Wal intihau an ma naha anhu wa zajara, kuma baka gaskata Muhammadin Rasulullah ba sallallahu alaihi wasallam sai ka hani daga abin da ya hani kuma ya tsoratar. Sai na ƙarshe, wa Allah yu'badallah. Kaji inda gizo ke saka. Wa Allah yu'badallah, kuma da ɗai kaka kuskura ka bauta ma Allah illa bima shara'a, sai da abin da ya sa doka ya ce haka ake kaza kuma ba a yin kaza. Dukiyar ka ce in ta kai nisabi kaza ka ba da 1/40, haka Allah ya ce ku yi, shikenan sai kai da'a ka ba da. Nan wurin bugun ya sa wa Allah ya abada ko zai zama yu'bada ne, shine kuskure ne shi ma na bugu, don ma ne a wurin. To sai gaban mu ta huɗu ƙarƙashin al'imanu bin rusul shine wa nu'minu bi anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam. Ba ku yi masalati ba jama'a. Sallallahu alaihi wa sallam ko akhirul anbiya, shine cikamakin annabawa wanda sai da ya zo sannan gayya ta cika. Wal mursalin, kuma shine asalin cikamakin dukkanin manzanni, daga shi ba sauran wani manzo. Wa annahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila nasi kaffa, kuma shi jakada ne na Allah, manzo ne da aka turo shi zuwa ga mutane baki ɗaya. Malai ce qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya faɗa ƙarƙashin wannan yana cewa wa ma arsalnaka, da ɗai ba mu aiko ka ba ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, illa kafatan linnasi, sai ga mutane baki ɗaya, ba mai togaciya ga kowa ba. Bashiran, kuma mun aiko ka ne don ka zamto mai bishara ga wanda suka bi Allah suna da aljanna. Wa nadhira, kuma ka zama mai gargaɗi ga wanda suka saba maka, sun saba ma Allah kuma suna da fushin Allah. Ya Allah ka tsare mu da saba mishi, ka yafe mana inda muka gajiya. Walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Allah ta'ala ce sai dai abin takaicin da yawa daga cikin mutane ba su san haka ba, bi ma'ana ba su yi riko da wannan abin da Allah ya faɗi ɗin ba. Malai ce wa qala azza wa jalla, wa qala Allah azza wa jalla, haka Allah mai buwaya da girma ya ƙara cewa a cikin suratul A'raf aya ta 158 ko ya ce qul ya ayyuhan nas, ka ce ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum, lallai ni jakada ne a ga dan sa ni dan aike ne daga Allah. Ana cewa dan aike kowa ya dan aike ne daga Allah jami'an gare ku, jami'an gaba ɗayan ku, Kamar yadda hadisi a gaba zai mana fashin baki akan wannan aya. Wa qala ta'ala, sannan Allah madaukin sarki ya sake faɗi a cikin farkon suratul Furqan, yake cewa: tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Wato Allah wanda ya saukarwa bawansa alqur'ani dan ya zamto mai gargaɗi ga talikai, albarkatunsa sun yawaita. Shine ma'anan tabaraka. Albarkatun Allah ko ai muna ganin su ko masu tarin yawan gaske. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukin sarki ya sake faɗi a cikin suratul Ahzab aya ta 40, yake cewa: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Ma kana Muhammadun, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai kasance ba, aba ahadin min rijalikum, uban ɗaya daga cikin mazajenku ba, bai kasance haka ba, walakin, sai dai hanzari ba gudu ba, Rasulallahi, jakada ne na Allah, matsayin shi ya wuce wancan, wa khataman nabiyyin, kuma shine cikamakin annabawa, wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, kuma Allah ya kasance masani ne game da dukkan komai. Can kasancewarsa cikamakin annabawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani mai faɗi ko wanda mafi gamsarwa ko ƙarin bayani akan wannan aya. Yake cewa kwatankwaci na da sauran annabawa da manzanni da aka aiko kamar kwatankwacin gida ne da aka gina shi, aka ƙawata ginin shi, kuma ginin ya kyau, amma sai aka bar wani wuri guda ɗaya ba a sa bulo ba, tubali da za a cike shi gida ya ƙawata gaba ɗaya, ya zamto an rufe ko ina. Duk wanda ya zo ya kalli gida sai ya ce gida ya yi, amma ina ma da an sa allubna, bulo ɗin da ke nan wurin an rufe. Kaga rashin bulo ɗin nan guda ɗaya, ruwan sama fafe shi zai shigo ya ɓata wannan ofisin da aka yi, zai shigo ya ɓata kafet, zai shigo ya taɓa TV ya lalace, zai shigo ya sa ɗaki ya wari in ya bugi kafet. Rashin wannan bulo ɗin, ƙura zai shigo, kai ta ta faɗa, alhalin su ma suna ƙoƙari. An fahimci wannan? Sai ce ana lubna, to ni ne wannan tubalin da ni aka kammala ginin, tun daga ni sai kuka ji ɗib duniya ta zauna lafiya. Sallallahu alaihi wasallam. To shine ma'anan wa khataman nabiyyin. Ya Allah, ka haɗa shi saboda ka haɗa mu da shi a gidan tsira saboda ƙaunan da muke mishi, ba dan ayyukan mu sun kai hakan ba. Malai ce famani da'a annubuwa, wannan gaba ce ta nawa? Kusan ta biyar kenan ko daga cikin imani da manzanni. Ku rinka ma waɗannan 'yan square ɗin, 'yan ɗigo-ɗigon lamba, ma'ana fa'idojin da muke samu ne. Ina ga ita ce ta biyar wannan. Yawwa, famani da'a annubuwa, duk wanda ya iddia, ya yi kirarin cewa shi annabi ne, awin risalata ba'dahu, ko ya iddia, ya da awan cewan ai shi ma an aiko shi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan dan tiramol ne a babin imani kenan, mahaukaci ne malam. Duk wanda ya irin wannan, au jawwazan nubuwa, ko ya halasta annabtaka, ko bai ce shi annabi ba ne, ko bai ce shi ma aiko shi ba, sai ya ce a'a, ya halasta iya samun annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci magana? Awin risalata, ko ya ce ai zai iya wa a sake samun wani manzo, kamar yadda wani ya zo ya ce an bashi wani abu a mafarki bayan annabi, kuma ta fi Qur'ani sau 6,000. To a aje Qur'ani kenan da a koma can, ko ba shine da awan ba? Shine wannan, ita ce magana kenan. Qur'ani bai da amfani, shine abin da yake faɗa malam. Kuma ka ga wani rainin hankali a cikin harkar nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya ce lokacin da yafi kowanne tsanani a rayuwarsa shine sanda ake masa wahayi. Haka ne, sahabbai sun faɗa, idan ana mai wahayi zaka ga yana zufa, duk tsananin sanyi yana zufa, yana kakari. In yana kan dabba sai kaga dabban kamar za ta abin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi lokacin da yafi shan wahala a rayuwar shi, amma sai a zo a ba da wani abu cikin mafarki ya fi nashi so 6,000. Kai ka san ka bi wannan ka hau gaibu. Saboda haka ka dawo kan sunna, ka bi abin da Allah ya zo da shi, shine gaskiya. Kuma wanda ya gaya ma wannan, na rantse da Allah shine masoyinka. Ko ka zage shi ko ka yabe shi, wannan matsalar ka ce, amma Allah ya shaida an faɗa ma gaskiya. Allah kuma ka ba mu ikon ɗauka. To duk wanda yake ya halasta annabtaka ko ya halasta samun wani annabi, a iya samun manzo ba'dahu fi ghairihi, bayan sa ce an samu wani kuma ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, fa huwa kafirun. Wannan ya fita daga musulunci. Kufran akbar, kafirci fa mafi girma. Menene wannan kufran akbar? Ba za a rufe shi a makabartan musulmi ba, sallah ma ba sai an je masa. Kun fahimci wannan? Ya fita kwata-kwata, ba wani abu za a dora masa Akan abin da ya shafi musulunci, mukhrijun min al-milla, wannan abin da yana fitar da shi gaba ɗaya daga musulunci. Ya ce la ilaha illallah, an ce ba musulmi ba ne. Ba ka ga wanda ya gama alola ya tusa ta kare ba, kuma ga ruwa a jikin shi? Eh mana, ba da kwatance yi ba, kai ma sai kai mai EFCC. A rashin hankali ne ma wannan magana. Ka ku yi dariya, da gaske ne, ko ba ku taba gani ba? Malam Yunus, yanzu muka zo sallah dan ka duk kayi alola ba sai wajen ka fitar da iska sai ka ci gaba da bin musalla. To haka shi ma wancan Allah ya ce, haka Allah ya faɗa, ba mu muka faɗa ba. In za ka yi tuhuma, ka je ka tuhumi aya da hadisi, ba mu za ka tuhuma ba. Ka bincika ne ayan ƙarya ne ko hadisin ƙarya ne. In ƙarya ne sai ka ce dama yin izala maƙaryata ne, kun saba faɗi, ba matsala ba ce. Amma in gaskiya ne, in kai faɗa da shi, ka san da me kake faɗa. Allah ya ba mu ikon fahimtar gaskiya da aiki da shi. Malai ce man da anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam rasulun ila al-arab faqat fa huwa kharijun min al-millati la yanfa'uhu iqraruhu bin nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam hatta yadhumma ilaiha ma sabaqa. Wa man idda'a, duk wanda ya ra'ayanta anna Muhammadan, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam rasulun ila al-arabi faqat, wayan aiko shi ne zuwa ga larabawa kadai, kaga ya rage mai matsayi. Kun fahimci magana? Fa huwa kharijun min al-milla, wannan kam ya fita daga addini. Al-milla annabi ma'ana addin. La yanfa'uhu iqraruhu, ba zai taba amfanan shi ba tabbatar wanda yake yi bi nubuwati Muhammadin, na cewa annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne, hatta in yana so ta amfane shi har sai ya dhumma ilaiha ma sabaqa, ya shigar da abin da ya gabata na cewa an aiko shi ne zuwa ga duniya baki ɗaya, kuma babu wani annabi bayansa. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, magana ta kare ko taro ya tashi. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, ka san ahli sunna ba sa kwansu sai da zakara, saboda in ba haka ba sai dai kwai ba zai kyankyasu ba. Ko Modibo kaza leya in te kwai ba zakara, ka ce zaka kai incubator, ai ko za ka yi asarar kuɗi da na nefa. Mai muallim, haka ne ko za ka gwada ne? In za ka gwada sai in baka daga layers ina. Ba zai yi ba, amma akwai zakara sai ga an fitar da wani breed din ma na daban, a ce an yi kaza. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne jama'a yake cewa, wannan hadisi hadisin Abu Huraira ne, hadisin Imam Muslim, gashi na ƙasa, hadisi na 1553. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la ilaha illallah, ina rantsuwa da wanda ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke hannunsa. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam duk muminin gaskiya ko bai rantse ba wallahi zai yarda. To me yasa ya rantsuwan? Saboda ka san ko ka yarda ko kakka yarda haka maganan take. Shine amfanin, shine dalilin rantsuwan, ta'kid ne, tabbatarwa ne. Yace ina rantsuwa da wanda ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke hannunsa, shine Allah ko? Kaga ya nuna Allah yana da hannu, nan ma wata aqida ce mai zaman kanta. La yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wanda zai ji labari na. Kaji, zai ji labari na, ba fa ya ganni ba, bai ce ya ganni, bai ce yasma'u, zai ji. Ashe kaga malamai in suka sanar sun gama nasu, in suka koyar baka da hujja, ban sani ba ba uzuri ba ne. La yasma'u bi, kuma yanzu dai baka taba shiga da ai TikTok shine fi kowanne iskanci ko? To yanzu ƙaryanka ka gara ɗaya biyu uku baka ga wa'azi ba, ko ba haka ba ne? Eh, sai ka gani, sai an gaya ma la yasma'u bi ta iso wurinka, ba da uzuri malam, Allah gafata malam. Ba wanda zai ji ni labari na a cikin wannan al'umma na cewa Allah aiko ni, yahudiyun, ba yahude ne shi, wala nasraniyun, ko kirista ne, thumma ya mutu, har ya sakaci mutuwa ta riske shi, walam yu'min billadhi ursiltu bihi, bai imani da abin da aka aiko ni da shi ba. Kaga ya ce aka aiko ni da shi saboda aikin na nan wasu suna ci gaba, su ne malamai, al'ulama warasatul anbiya. Abin da aka aiko ni da shi, wannan addinin da kake rainawa, shi din dai sai an tambaye ka akan shi, shi din dai sai Allah ya tsare mutum akai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba wanda zai ji har mutuwa ta riske shi bai imani da abin da aka aiko da shi ba, illa kana min ashabin nar, da face sai ya kasance daga cikin yan wuta. Ya Allah, kai mana tsari da shiga wuta, ka ji kan waɗanda suka riga mu da imani, ka yafe ma wanda suka mutu da kuskure din. Gaba ta huɗu ko asali ta huɗu, wa min usulihim, yana daga cikin asullansu, tushe tushensu, suwa ne? Ahlus sunna wal jama'a.
Al-imanu bi kutubillahi azza wa jalla, imani da littattafan da Allah ya saukar mai girma da ɗaukaka. Kun ga can an aiko malaman, yanzu sai abin da za su karanta. Wannan fa duk girmama ka Allah yake, duk girmama ka Allah yake. Da Allah ya ga dama sai ma ilhami ya cusa ma tunanin ya ƙyale ka, amma ya aiko da annabi, ya saukar da littafi dan duk ya girmama ka, kuma ya ce in ka bi su zaka zo ka huta. Dan Allah me ya kai musulunci daɗi a rai? Wallahi babu shi. Allah ka sa muna da rabo. To dangane da abin da ya shafi littafai, me ake so mu sani? Malai ce waɗannan littafai almunazzalati ala anbiya'ihi wa rusulihi, littafai ne waɗanda Allah ya saukar da su akan annabawansa da manzanninsa. Mun faɗi bambancin annabi da manzo ko? Shi yasa malam ke kawo su a nan. Kaɗan daga cikin bambancin su shine annabi shine wanda aka aiko, aka turo shi, ba lallai an aika shi zuwa ga wasu mutane ba, ko ba lallai an ba shi sabuwar shari'a ba. Shi yasa annabi Adam kuka gan shi annabi ne ba manzo ba. Shi har ya bar duniya ba a saba ma Allah ba. Ana kuma turo manzo ne mai gargaɗi, idan mutane sun bauɗe sai ya zo ya mai da su. Ina fata an fahimta. Shi yasa annabi Adam shi ba manzo ba ne, annabi ne. Sannan kuma mutum bai zama manzo dole sai ya zama annabi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa nubbi'a bil muzammil wa rusila bil muddathir. Ko ya zama annabi da suratul muzammil, ya ayyuhal muzammil, har aka gama suran annabi ne shi ba manzo ba ne. Qumil laila, tashi kai sallah, illa qalila, face kaɗan. Har yanzu ba a ce kula kuwa ba, an dai bashi labari a gaba, an ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu aiko maka da magana, za mu saukar ma da magana, magana mai nauyi. Aka kuma bashi labarin Fir'auna saboda ya san gwagwarmayar ba karama ba ce, ya karanta sa annabi Musa har ƙarshe, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl, kana tashi kai sallar dare da shi ake yi. Inna Allaha kana ghafurar rahima, duk shi aka yi ma bayani. Sai da aka je can ya ayyuhal muddathir, annabi ne shi har yanzu. Ya ka wanda ka lulluɓa da mayafi, qumil laila, tashi kai sallah cikin dare. Duk wanda kaga ya ci nasara sai da ya miƙe tsaye. Kana kwanciya ka rage musu hanya, yanka ka za su yi sallan dare. Ai na tsaye malam, eh mana malam su baka yadda ba ne? Eh, kum ko me nace ni? Ina son sallan daren ne. Kum, tashi, har yanzu annabi ne. Fa anzir, to a nan ne ya zama manzo. Je kai gargaɗi, je ka kirayi mutanenka, wa anzir ashirataka al-aqrabin. To daga nan ne sai zama manzo, ya ƙara daraja, kuma a cikinsu aka ƙara fifita shi. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. To wannan girmama wanda Allah ke yi, ba dukkan annabawa ne manzanni ba, amma dukkan manzo annabi ne. Shi manzo ana ba shi sabuwar shari'a, kun fahimci magana? Annabi ko ana iya sa shi ya jaddada abin da annabin da manzan da ya gabace shi yayi ne, ya jaddada. Amma annabi manzo sai a bashi sabuwa, kamar annabi Musa da annabi Nuhu alaihi salam, kaga duk manzanni ne, suna ma cikin ulul azmi minar rusul. To shine sai ya ce wannan littafin da ake saura ga annabawa da manzanni, yanzu mun gane suwa ake magana ko? Wa annaha kalamullahi, ga wata dabawas magana ce ta Allah. Littafan da ake saukarwa dukkaninsu maganganun Allah ne a ciki, kamar yadda Qur'ani ma maganan Allah ne, ba halitta ba ne. Wannan dambarwan duk ka je ka dawo dai za ka yadda cewa haka ɗin take a sunna, sai dai in ba sunna cikakkiya za ka yi ba. Amma in dai sunna za ka yi gaske, to Qur'ani maganan Allah ne, ba me ake ce masa, ba halitta ba ne. Shi yasa ma ake rantsuwa da shi. Ina fata mun gane. Wa wahyuhu, sannan kuma wahayi ne na Allah. Ma'anan wahayi shine al'ilanu bi sur'a, isar da wani sako cikin gaggawa. Haka Allah yake isar da saƙonnin shi zuwa ga manzanninsa cikin gaggawa. Wa tanziluhu, sannan waɗannan littattafan saukakku ne na Allah, Allah ne saukar da su. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Hadid aya ta 25, yake cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati, haƙiƙa mun aiko da jakadunmu manzanninmu bil bayyinati, da ayoyi bayyanannu, shine al bayyinat. Wa anzalna ma'ahumul kitab, sannan mun aiko a tare da su akwai littafi, wal mizan, da mizani, ma'auni da za a zo a auna ayyukanku da shi a ran alkiyama. To sai malam ya ce dangane da littafan nan, wa hiya kutubun kathira, littattafai ne masu yawa, da mutahallis sunna. Gaba ta ɗaya kenan ko? Ku yi masa lamba.
A'lamana Allahu, anan ya ce a'lamna, fataha ne akan mimun. A'lamana Allahu azza wa jalla minha, daga cikin littafan nan masu yawa akwai waɗanda Allah ta'ala ya sanar da mu daga cikinsu. Na farko akwai bitaurati, Allah ya sanar da mu at-taura. Wa aka saukar ma da annabi, wani annabi aka saukar ma da at-taura? Na'am, Annabi Musa, haka ne, ƙwarai da gaske. Annabi Musa shine mai at-taura ko? Ƙwarai da gaske. Wal injil, sai injila, wanda ita ce suke ce ma Bible, amma kaga duk sun riga sun karkatar da ita, ba ita ce ta asalin ba. Amma dai ta asalin wa aka saukar ma? Annabi Isa. Sannan sai Alquran, wannan kam ai shi kenan, kowa ya san wannan, shine manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai wa suhfi Ibrahim, wannan yana daga cikin abin da muke imani da shi, shi ma littafi ne da aka saukar, dan Allah ya faɗa ƙarshen suratul A'la ya ce suhfi Ibrahima wa Musa. Sannan sai wa sufi Musa, ga sunan duk a haɗe. To wa zabur, sai akwai zabura. Wani annabi? Annabi Dawud. Allah ya muku albarka. Wa ataina Dawuda zabura. Na taba zuwa kasuwan Kawo, zan wuce da ji ana ok, a tauran Annabi Musa da zaburan Annabi Dawud. Na ce ikon Allah, ni ko bari ga mujan ina zuwa sai na gashi fa wallahi bai wuce felle huɗu ba. Felle ina dan linke fefa, ga wani rubutu nan fankace ce a jiki. Na ce nawa? Aka ce ₦50. Na ce Allah bai iko. To ina kai ka ina ka samu aka tabbatar? Abinda Ahlus Sunna ke imani game da littattafan da ba Qur'ani ba shine ba su yanzu a doron ƙasa. Idan ma akwai su, imanin Ahlus Sunna akan wannan yana tsayuwa ne akan cewa in ma da su, to wanda aka canza ne ko aka karkatar da ma'anansu. Kun ji biyu. Sannan na uku, in ma akwai su, Qur'ani ya shafe su gaba ɗaya, ba a buƙatan su kuma. Tun kan sai na Umar radiyallahu anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam gan shi yana karanta wani abin nan na ɓangaren, ina ga a taura din ne ko wannan, yake cewa a maganan nan nasu fa kaman kalli kaza da suke faɗi ya so ya dace da Qur'ani. Sai sahabbai suka ce ya Umar, kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana waiga kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin bacin rai da damuwa, sai ya razana ya sauke. Sai ya ce law kana akhi Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Ya Umar, bari ka ji ga sako daga kanka har a tashi alkiyama. Inda Annabi Musa zai dawo da rai ina nan, wallahi ba zai wadatar da shi ya samu rahama ba, sai ya koma bayana ya bi ni. To da wannan ne aqida Ahlus Sunna ta tabbata cewa duk wani littafin da ba Qur'ani ba wanda yake samawi saukakke, to an shafe shi, Qur'ani daren dam ya tafiyar da shi, kuma ya tafiyar da duk abin da ake nema ne a cikinsu, ya zo da makamancinsu da abin da ya fi su a cikinsa. To ya kuma za ka zo da kafafuwanka ka koma rarrafe? An gane? Yawwa, to ku zo mu ji. To a nan sai malam ya ce fa yajibu alaina, don haka yana zama tilas a gare mu an nu'mina, mu yarda mu sakankance, bi anna Allah azza wa jalla, da cewa lallai Allah subhanahu wataala, gaba ce ta biyu ko, takallama biha, yayi magana da waɗannan littattafan haƙiƙatan, magana da akan ji sauti a fahimci me aka ce, ba ta ce dai magana ba ko ina ƴan malaman nahawu me ake ce ma alkalam? Shine zai faɗi wani abu da za a ji sauti da haruffa kuma a gane abin da ya faɗa. Tunda in ka faɗi magana wanda ba mufida, jumla ba mufida ba, kaga har yanzu a wurin sai ba kai magana ba, ka dai surkulli da kwamacala. To Allah ta'ala yana magana da sauti a ji kuma a fahimci abin da Allah ta'ala yake faɗa. Wa anzalaha ala rusulihi, kuma ya saukar da waɗannan littattafan ga jakadunsa. Wa fiha, kuma a cikin waɗannan littattafan, fiha, a cikinsu su littattafan dukkaninsu, da waɗancan da muka ji da ma wanda ba mu ji ɗin ba, dan a sama ai ya ce wa hiya kutubun kathira ko suna da yawa. To ko mun ji ko waɗanda muka sani ko wanda ba mu sani ba, fiha, a cikinsu, mina shara'i, akwai dokoki. Ash-shara'i shine a sa ka wani abu a ce ga shi ka yi, ko a ce ka bar abu kaza, ita ce shari'a. Kuma ba Allah bai yi maka haka sai ya yadda kana da hankali, kuma sai in yana son ka da rahama. Shi yasa wanda Allah ya fara yi ma wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku karanta suratul Jathiya, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Kun tuna wannan ayar ko?
Sannan muka ɗora ka kan doka, mun ce ka yi kaza, ka tsai da sallah, wa qimis salata li zikri. Mun hana ka abu kaza, mun ce wala taqrabu zina wala ta'kulu malal yatama, kar ku ci dukiyar marayu, kar ku zina, ku tsai da sallah, ku ba da zakka. Saboda abu na farko ana so a gwada ma duniya kuna da hankali. Dan duk wanda shari'a musulunci ba ta sa shi yayi, ta hana shi ya bari, to bai da hankali a duniyar musulunci da imani. Amma duk girman mutum, idan shari'a ta ce abu kaza na da kyau, sai aka ga ana yi da shi, abu kaza bai da kyau aka ga ya bari, to shine mai hankali, ko da yana da ƙarancin shekaru ko yana da yawancin shekaru. Jama'a, mun fahimci wannan? To a cikin waɗannan littafai da Allah ta'ala ya saukar akwai dokoki a ciki, akwai abin da Allah ke hanawa, akwai abin da Allah ke umarni a yi. Kaɗan daga ciki mafi kuma girma shine dukkanin littafan sun ƙunshi a kaɗaita Allah da bauta, sun ƙunshi a nisanci bauta ma at-tagut. Haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Wal ahkam, sannan waɗannan littafan da suka gabata da Ƙur'ani ɗin kansa akwai hukunce-hukunce a ciki. In wane ya mutu, Allah ya ce ga gado. Wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayan ka game da jinin haila, qul huwa adha, hukunci ne ga abin da za su yi. Wa yas'alunaka anil ahilla, jaririn wata da ke fitowa ya za su yi, qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, lokacin haka Allah zai ta bayani. Sune al ahkam din. Wala ta'kulu malal yatim illa wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan, ko ku yi kaza, ku yi kaza. Wannan shari'o'in da kake ji Allah ya ce ai ko a bari, waɗannan hukunce-hukuncen da ake yi ga wanda ya daidai ko ya kuskure, dukkaninsu suna zuwa ne a cikin littattafan ma yahtaju ilaihi nasu, gwargwadon yadda mutane suke da buƙatuwa gare shi. Ƙur'ani kuma da ya zo komai akwai a cikinsa, shi yasa sai aka ce to ba sai an ɗauki sauran ba. Kuma duk wanda ya riko da Alƙur'ani da sunna shine sai kaga rayuwarsa ta tafi a saiti. Duk wanda ya fanɗare sai kaga sai ya wahala. Duk inda abu ya maka tsanani, kana shiga a Ƙur'ani da hadisi zaka samu sauƙi. Yanzu a rashin abinci mutum zai mutu, aka halasta mai ci mushe. A rashin tsanani da mutum zai shiga, in ba ruwa aka ce ya taimama. Wani wurin ma aka ce ko akwai ruwan, in ya sa ruwan a jiki zai cutu, kila yana da rashin lafiyar da likita ya ce nisanci kaza, in ya taɓa ruwa ko kuma in ruwa shiga ciwon nan kafin kwana 3, sai ku ce dole sai ya alola da ruwa, sai ku kawo mai ƙasa ya taimama. Ina fata mun fahimci magana. To shari'ar musulunci dalilin kawo shari'o'in kenan. In kunci ya zo sai Allah ya fasa, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, sai kawo sauƙi, sai ce ayi kaza. In ka tara dukiya san kafi ƙarfin talauci, sai ce to tausaya mana ƙasa, ba shi dan gobe ya kaunace ka yi maka addu'a, ba wai dan Allah ba zai iya bashi daga sama ba. A ba ku ga ruwan sama na dukan saman ɗakunan mu ba? Na rantse da Allah, Allah ya ga dama haka zai sako da arzikin mu. To amma yana so wani ya maka addu'a na gari, sai ce in na baka ka bashi. Ana fahimta wannan yaran? Eh, na faɗa ne Malam Yunus dan sai an yi da gaske. Idan mutum yana da son tsananin son dukiya, to zuciyarsa mutuwa za ta yi, kuma ba zai iya taimakon jama'a ba. Kuma wallahi mutum bai taimaki mutane ba ko sai ya mutu zai gane ya yi kuskure. Wallahi sai ya mutu zai gane ya kuskure. Mutane ana taimakon su, ba kuma a jira sai sun zo sun roƙe ka sun walakanta kansu sannan ka yi. Kai duk abin da ka samu, ka san wani ya fi ka ƙoƙari, Allah bai bashi kaman shi ba. Wani ya fi ka ilimi, ya fi ka iyawa, ya fi ka ƙoƙari, shi bai samu ba. To kai din ba mamaki wani kake kyautata ma sai Allah ya maka rahama, kana yankewa kuma Allah ya ƙyale ka. Jama'a mun gane? Allah ya datar da mu. Ku zo mu je. A ina ne YYG? Ma ya taji illa annaha, ko sai dai hanzari ba gudu ba, annaha su waɗancan littattafai waɗanda ba ƙur'ani ba, a aqidar mu ta Ahlus sunna, qad ghayyirat, an canza su, kama akhbara Allah, kaman yanda Allah da kansa ya faɗi cewa an canza su din. Kun ji wannan ko? Da za ne bayani. Qala Allah azza wa jalla, Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ma'ida aya ta 13, yake cewa fa bima naqdihim mithaqahum, wato a sanadiyar warware alkawarin su ne, saboda yanda suke warware alkawari ne da aka yi da su, la'annahum, Allah ce sai muka la'ance su. Su suwa ne? Yahudawa da Kiristoci da wanda aka ba su littafi a baya. Waja'alna qulubahum qasiya, kuma muka sa zukatan suka zanto kekesa, su ba sa ɗaukan wa'azi. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, suna jirkita magana daga wurinta. Wana su hazzan mimma dhukiru bihi, kuma sun bar wani rabo na abin da aka yi musu wa'azi da shi, shine hazzan mimma dhukiru bihi. Wala tazalu, to kunji, Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Kuma ba za ka gushe ba, kai wane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ganin ha'inci da kai mai karanta Qur'ani, ba za ka gushe face kana ganin ha'inci daga gare su, illa qalilan minhum, face yan kaɗan daga cikinsu. Kaga kuskure wanda zai ce ai musulmi duk sun lalace, gara ma wanda ba musulmin ba, ƙarya kake. Allah ce illa qalilan minhum. Mun yadda ana iya samun wasu daga cikinsu, amma minority, yan kaɗan. Shine adalcin abin da Allah ya faɗa. Amma duk adalcin duniyar nan wallahi a wurin musulmi yake, kuma duk wata nasara a hannun musulmi ake cinta, in dai nasara ne da za a je wurin Allah da abin da yake so. Amma a nan sai Allah ta'ala ce fa'fu anhum, wato wasfah, ko ka sai ka yi musu afuwa, shine fa'fu anhum wasfah, kuma ka kawar da kai, ka gani ka ki gani kenan, ka ji kuma ka ki ji. Wannan shine girma. Babba baya duk abin da aka yi sai ya rama, duk abin da aka yi sai ya taka. In ya ga baka da saiti, baka da lissafi, fita harkan ka zai yi kawai, da harkan girma zai fita. Ba zai bi hanyar da kai kake bi ba, ya sakarci yanda kake yi, zagi yanda kake zagi, ya surutu yanda kake surutu, kai kaza. Wannan ai hankali bai zo ba kenan, ilimi kuma bai yi rana ba kenan. Idan mutum yana girma, za ka ga maganganunsa ba sa yawa. Ku ne za ku rinka la'akari da movement ɗinsa da abin da zai iya ɓata mishi da wanda zai mai daɗi. In wanda za a yi ne, shugaba ne ko mahaifi ne ko wane ne, sai a yi masa. An fahimci magana? Amma in hankali na nuna, baki bai zuru, bai furuci da yawa, sai dai a alkhairi a inda ya zama dole. Allah ya ƙara manyan mu lafiya da nisan kwana. Malam Allah ta'ala ce inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah yana son masu kyautatawa. To sai gaban mu ta nawa? Ta uku a ƙarƙashin imani da littafai ko? Saura minti na? Minti 5. Ayyu, Allah ya taimake ni in je can gaban. Malai ce fa nu'minu bil Qur'an, muna imani mu Ahlus sunna da alqur'ani. Wa anna Allah azza wa jalla takallama bihi ala alhaqiqa, kuma lalle alqur'anin nan Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya fe mu. To naji ashe lallai, to kun faranta min rai, kuna bi na da kyau. Gaskiya ne nayi kusku, nayi tsallake ko. Wa hufiza alquran alazim, kuma an kiyaye alqur'ani mai girma. Su waɗancan kun ga canji, duk abu ya shiga cikin su, amma shi alqur'ani Allah ta'ala ya kiyaye shi. Alladhi huwa wahyullahi, wanda wahayi ne na Allah shi alqur'ani din. Wa tanziluhu, kuma saukakke ne na Allah, Allah ya saukar da shi. Wa nuruhu, kuma haske ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahmatuhu, kuma rahama ne na Allah. Allah ka sa mu amfana da shi. Mutuwa zai yi? Na'am. Qala Allahu azza wa jalla, domin tabbatar da wannan kariyan alqur'ani din ne ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra, lallai mu, bi ma'ana mu din yana nufin ni ko, tunda Allah shine kadai mai mu muka saukar da azzikir. Anan siffa ce na alqur'ani ko suna ne daga cikin sunayen alqur'ani. Wa inna lahu lahafizun, kuma lallai mu muka alƙawarin kare shi. Menene kariyan? Ya faɗa a wani wurin, la ya'tihi al-batilu min baini yadayhi ko aidi, min baini yadayhi wala min khalfihi. La ya'tihi al-batil, barna ba ta shigan shi. Suka ce min baini yadayhi, gaba gari shine az-ziyada, duk abin da ka ƙara sai an gane. Ga ci ana musabaka Maiduguri, kana ƙara wasali zaka ga danja daga su gwani a Malam Khamis, su Malam Nafi'u, su Malam Sadiq Gombe, duk Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, da sauran ma duk wanda ba mu faɗa ɗin ba. To la yatihi al-batil min bayni yadayhi, barna ba ta zuwa gaba gare shi. Al-Imam Ibn Kathir shi shine az-ziyada, duk abin da ka ƙara sai an gane. Wala min khalfi shine an-nuqsan, duk abin da ka tauye daga Qur'ani sai ka ji yaro yana cewa ka tsallake aya, kuna musaffan islamiyya zai ce malam ba haka bane. Wannan yana daga cikin kariyan. Ina ga dole dai a ƙarshen ayan nan za mu tsaya ko? Eh? Kuna da minti nawa? 3? Ai ba zai gama min da nake so ba. Ba matsala insha Allah. To Allah ta'ala ya faɗa wannan yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne wanda muka saukar da alqur'ani, kuma mu ne waɗanda muke tsare alqur'ani din daga barna ta shiga a cikinsa ko makamancin wannan na dukkan wani abu wanda yake abin ƙi ne. Ina ga dacewan shine da gaskiya mu takaita a nan insha Allah, tunda muna da ran Talata aiko sai mu ƙarishe bi idnillahi ta'ala.
Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana kuma ya karɓi daidai ɗinmu, ya kyautata ƙarshenmu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da suka riga mu da imani da sauran 'yan uwanmu muminai, ya ba mu yanayi na albarka na alkhairi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma وتفرقنا يا ربنا بعده تفرقا معصوما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استعملنا في طاعتك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك السداد في القول والعمل. اللهم اجعلنا في عداد عبادك الصالحين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ربنا إن كانوا من المحسنين يا ربنا فزد في إحسانهم، وإن كانوا من المسيئين يا ربنا فتجاوز عن سيئاتهم إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.